Ƙarfe 8 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM ko ta Zino FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin labaran namu na wannan safiya za ku ji cewar wani kasurgumin ɗan daba a jihar Kano da aka jima ana nema ruwa a jallo ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sanda. A jihar Katsina, 'yan sandan ne suka halaka manyan 'yan fashin daji da suka addabi al'ummar jihar. Gaba a yau Laraba ne ake sa ran shugaba Tinubu zai miƙa kasafin kuɗi na tiriliyan 27.5 ga Majalisar Dokokin Ƙasa. A fagen wasanni kuwa za ku ji cewar ɗan wasa Ronaldo ya ƙi amincewa da bugun fenareti da rafali ya bashi. Waɗannan da wasu duka suna nan tafe, sai ku gyara zama domin shan labaran duniya da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Suleiman Ibrahim Maduba zan gabatar. Ƙasar gumin ɗan daban nan da ya shahara wajen jagorantar faɗace-faɗacen daba a birnin Kano ya tuba, inda ya miƙa wuya ga rundunar 'yan sandan jihar Kano bayan an shelanta neman sa ruwa a jallo, wanda rundunar 'yan sanda ta ce duk wanda ya miƙa mata shi za ta biya shi tukwicin naira 500,000. Ɗan daban wanda ake kira Hantar Daba, mazaunin unguwar Ɗisu a birnin Kano, ya ce lokacin da ya ji labarin ana neman sa ya gudu zuwa birnin Fatakwal da ke jihar Rivers a kudancin Najeriya. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda, sufurtandan 'yan sandan Najeriya Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Talata, ya ce matashin ya miƙa kansa zuwa ga shelikwatar 'yan sanda da ke Bompai a birnin Kano tare da rakiyar iyayensa. Wannan dai wani tsari ne da rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Hussaini Gumel ke bi don canza tunanin 'yan daban, inda a baya-bayan nan da dama suka miƙa wuya. Na baya-bayan nan shine wani tubabban ɗan daba da ake kira da Burakita, mazaunin unguwar Ɗorayi a birnin jihar. A nan ma rundunar 'yan sandan ce, amma a jihar Katsina, ta ce jami'anta sun yi nasarar kashe wasu da ake zargin shugabannin 'yan fashin daji ne guda uku. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Aliyu ya fitar a jiya Talata a Katsina. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar 25 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 10:30 na safe, yayin da suke sintiri tare da 'yan banga a yankin Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Yana mai cewa wasu da ake zargin 'yan fashin jeji ne suka buɗe wa tawagar 'yan sintiri wuta, inda jami'an suka jajirce suka mayar musu da martani, lamarin da ya tilasta wa 'yan ta'addan barin gurin ba shiri suka gudu zuwa cikin daji. Ya kuma ce an gano gawarwakin 'yan ta'adda uku da aka kashe da kuma wani babur na ɓarayin bayan bincike da aka yi a gurin da lamarin ya afku. Gawar 'yan bindigar da aka gano guda uku sun haɗa da Bala Wuta, wanda ake zargin shugaban 'yan bindiga ne da ke addabar ƙaramar hukumar Jibiya da kewaye. Sauran su ne Dogo na Sahura da Hassan Bukuru, fitattun 'yan ta'adda da ke addabar jama'a a yankin. Aliyu ya ce 'yan sanda sun yi ƙoƙarin kamo wanda suka tsere yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta amince da Naira tiriliyan 27.5 a matsayin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2024. Wasu rahotanni sun yi nuni da cewa za a miƙa wa majalisar kasafin kuɗin ne a yau Laraba domin tantancewa da amincewa. Wannan ne cikakken kasafin kuɗi na farko da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai gabatar wa majalisar tun bayan rantsar da shi a watan Mayun da ya gabata. A nan kuma yara sama da miliyan 45 ne ke karatu a makarantun firamare a Najeriya. Babban sakataren hukumar kula da ilimin bai ɗaya, UBEC, Dr. Hamid Bobboyi, ya bayyana cewa a Najeriya akwai yara sama da miliyan 45 a makarantun firamare da ke faɗin ƙasar. A wani taron kwana guda tsakanin UBEC da ƙungiyoyi masu zaman kansu, Bobo ya ce naira biliyan 100 da gwamnatin tarayya ke kashewa duk shekara.
A fannin ilimin boko baya wadata wajen gudanar da ilimin boko a ƙasar. Boboye ya jaddada cewa duk da maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ke kashewa a fannin ilimi, ɓangaren na buƙatar ƙarin kuɗaɗe domin samar da ingantaccen ilimi. Ya yi kira ga ma'aikatu masu zaman kansu da su fahimci mahimmancin ilimantar da yara tun daga lokacin da suke balaga don su ba da gudunmawar ci gaban ƙasa. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Masana shari'a Najeriya sun yi tsokaci kan furucin da babban jojin Najeriya mai shari'a Olu Kayode ya yi, inda ya yi martani ga sukar da wasu 'yan Najeriya suka yi dangane da wasu hukunce-hukunce da kotunan ƙasar suke yankewa, musamman ma waɗanda suka shafi shugaban ƙasa da na gwamnonin ƙasar. Mai shari'a Olu Kayode ya ce, hayaniyar da wasu da ya kira 'yan tasha ke yi ba za ta sanyaya musu gwiwa ba a ɓangaren shari'a. Babban jojin ya yi furucin nasa ne a wajen ƙaddamar da sabuwar shekarar shari'a da nufin jifan tsuntsu biyu da dutse guda, wato ya mai da martani sannan kuma ya ƙarfafa gwiwar alƙalan ƙasar da kuma ɓangaren shari'a baki ɗaya, bayan caccakar da suka sha daga wasu 'yan Najeriya. Wasu 'yan Najeriya na zargin cewa wasu alƙalai suna nuna son zuciya tare da zama 'yan koren gwamnati a wasu hukunce-hukunce da suka yanke a ƙararrakin da suka shafi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni da kuma 'yan majalisar dokoki. Ya buƙaci alƙalai da su kasance masu himma da kamanta gaskiya a aikinsu na alƙalanci, kuma kada su bari son zuciya daga wani ɓangaren al'umma ya yi tasiri akan hukunce-hukunce da suke yankewa. A don haka kada su bari wata gada-gada ko kuma hayaniyar 'yan tasha ko wani guggun jama'a su ruɗa su, su koma suna maye gurbin doka da son zuciyar masu hayaniya. Sai dai wasu masana shari'a na ganin cewa bai kamata ya yi fatali da sukar da wasu ke yi wa ɓangaren shari'a ba. Barista Umar Mai Nasara Kogo, wanda lauya ne a Abuja, ya shaidawa BBC cewa sukar da ake yi tamkar fitila ce da ke haska hanya. Ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, ya kamata jojin ya kalli fuskar cewa akwai mutanen da suke ganin nauyin da suke saukewa bai gamshe su ba, saboda haka kamata ya yi a yi duba kan lamarin. A nan kuma gwamnatin riƙon ƙwaryar sojin Nijar ta soke dokar da ta haramta safarar baƙin haure a cikin ƙasar bayan shafe shekaru 8 tana aiki. Gidan rediyon Faransa ya ce wannan dai na zuwa ne yayin da dangantaka take ci gaba da yin tsami tsakanin sojojin da suka karɓe mulki da ƙungiyar tarayyar Turai EU. Ɗaukar wannan mataki da gwamnatin sojin Nijar ta yi zai sake ba da damar ci gaba da safarar baƙin haure da ke da niyyar tsallakawa nahiyar Turai. Ɗan wasan ƙungiyar Al-Nassr ta Saudiya Cristiano Ronaldo ya faɗi gaskiya tare da ƙin yarda da bugun fenareti da alƙalin wasa ya bashi yayin da suke karawa da ƙungiyar Persepolis ta ƙasar Iran a gasar cin kofin zakarin nahiyar Asiya. Ana cikin fafatawa a wasan ne Ronaldo ya faɗi a sashin kusa da ragar Persepolis, lamarin da ya sa alƙalin wasa Manning ya hura fenareti. Amma nan take Ronaldo ya bi sahun 'yan wasan yana ƙalubalantar hukuncin alƙalin, inda shi da kansa ya faɗi gaskiya ya ce ba fenareti ba ce kamar yadda AP ya rawaito. Ba da ɓata lokaci ba alƙalin wasan ya garzaya gefen fili don duba na'urar ba, ya kuma soke bugun fenaretin bayan bincikensa. Da labaran wasannin ne muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshin mu na YouTube Martaba FM. A madadin Muhammad Sani Abdulhamid da ya tace shirin, Suleiman Ibrahim Modibo da na shirya na kuma gabatar, ke fatan kasancewa da ku a wani lokaci.